أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin abin da ya shahi tarbiyya. A babe wato na tarbiyya kenan. Darasin da ya gabata mun ji bayani akan wasu abubuwa guda wato huɗu da muka ɗauko, wanda cikon guda 10 da muka ce za mu kawo insha Allah, wanda yake cewa wato ba zai ishe ka ba kawai ka nuna ma ɗiyanka soyayya irin soyayyar da ake yi ta babu, wato ba ta da ƙaidi. So zallar shi ka nuna ma yaro wato soyayya ba tare da kana tsawata mishi ba in ya ba daidai ba. Kawai kai duk abin da yaro ya yi kai ba ruwanka, za ka ƙyale shi. Irin wannan takan kai su ga wato su lalace, su taso ba su jin magana kowa, ba sa da ladabi, ba su da biyayya. Amma ko da kana nuna ma yaro so da ƙauna, to ka zamo lokacin da kake yi mishi wannan, ka ga ya kuskure ka hana shi, kuma ka riƙa umartar shi da abu mai kyau. To shine yake cewa ka kasance mai yin wannan. Kowane lokaci kana kasancewa kusa da su, wato kana jin me suke faɗa ko suke aikatawa, domin ka riƙa ɗora su ga abin da yake na daidai ne. Idan sun yi kuskure sai ka gyara musu. To wannan mataki na farko, yaro lokacin da yake matakin shi na ƙurciya, kamar tasowar shi ɗan shekara irin zuwa daga 7 zuwa sama ɗin nan, yana da ɗan wayo, ya fara fahimta abubuwa. Kamin shekara 10 ya zan kana ladabtar da shi, kana koya mai abubuwa, kana sa shi abu mai kyau, kana hana shi da abu mara kyau. To yaro yana son wannan, yana da buƙatar kowane lokaci ya samu uwaye a kusa da shi suna jin me yake aikata ko me yake faɗa. Idan ya faɗi abin da ba daidai ba su gyara mai, idan kuma ya aikata daidai sai su ba shi ƙarfin gwiwa. To hakan gani zai kasance sai ya taso yana samun wanda suke ɗora shi ga akan tafarki mai kyau, zai riƙa saurara musu yana biyayya a kai kenan. To abu na biyar yake cewa shine ka kasance mai lura da yanayin ɗanka da halayyar shi da ɗabi'ar shi kenan. A kowane yanayi, a maganganun shi, a ayyukan shi, a yanayin da yake ciki shi da motsin shi da kai da kawon shi, me yake gudanarwa. Sai ka riƙa lura da abun da yake. In ya ɗauko abu mai kyau wanda abu ne na ƙwarai baya da matsala, sai ka bar shi, ka ba shi ƙarfin gwiwa, ka nuna mai wannan abun da yake wato abu ne na ƙwarai, yana da kyau ci gaba da irin wannan. In kuma abu ne na kuskure ba daidai ba, sai ka gyara mishi, ka ce wancan abun bai da kyau, abu kaza ya kamata ka yi. Sai ka riƙa nuna mai abubuwa da suke tahiya kenan. To wannan zai sa sai taso yaro wato mai ƙoƙarin wato aikata abun da yake na daidai kenan. To yana ƙaramin shi ya san abu kaza mai kyau ne, abu kaza baya da kyau kenan, ba zai riƙa wato zuwa ga abubuwan da suke mara kyau ba. To sai ya zamo mai ji mai kuma biyayya. Abu na shida shine wato ku ɗora tsara ma yaranku a kowane lokaci abubuwan da za su riƙa koyawa, abubuwan nan na rayuwa ne ko na addini. Misali, yaro tun irin an sa shi ɗan yana ɗan wato farkon zuwa makaranta, ɗan shekara irin 7 ya fara shiga aji, to sai a riƙa tsara mishi abubuwan da za shi riƙa koyon ko rubutu da karatu da kuma ƙoƙarin wato mai da hankali akan karatun shi. Kowane lokaci ana ba shi damar da zai zo ya yi nazari, zai zo ya wasu rubuce-rubuce, zai zo ya wani wato karatu ana koya mishi da sauransu. Sai ya taso tun yana da ƙaramcin shi da son karatu da mai da hankali akan karatu. Kada a bar shi kawai yaro haka nan sai wasa, sai zuwa wargi, sai hita, sai kawai abin da yake so. A da ya taso da wannan sai kai lokacin da wato bai son karatu ko bai son mai da hankalin shi ga neman ilimi. To kuna lura da irin wannan da kuma mu'amalar shi da yaran da yake hulɗa da su. Kuna sama mishi yara masu ƙoƙari, masu himma, yara nagari wanda gidansu akwai tarbiyya mai kyau, sai ya riƙa tasowa tare da wannan yaran, ya zamo ya saba da su kenan. Su zamo su za su riƙa wato hulɗa tare da shi. Kada ku bar shi ya ta jawo duk wanda ya ga dama. Duk inda ya hita ya gamu da wani yaro ya jawo shi ya zama abokin shi, ya taso tare da shi su saba, ta yadda in sun girma kuka ga ba ta su ba ta yi ba za ku iya raba su ba. Domin tun ƙaramcin shi ana nuna mai ga irin yaran da zai wasa da su, ga irin mutanen da zai hulɗa da su, sai ya taso yana irin wannan, wato baya ƙoƙarin jawo wanda suke mara kirki ko mara jin magana da masu son ɓanna da sauransu. Wannan yana da kyau.
Ya zamo kowane lokaci ana tsara ma yara ayyuka a cikin gida da kuma koya musu al'amura na rayuwa da sanar da su abubuwa na addini, sanar da su yadda ake tsarki, yadda ake arwalla, koya musu sallah tun tasowarsu da abubuwan da suka shafi duka abubuwa na addini na ibada. To wannan yaro sai taso wato yana da halayya da ɗabi'u na gari. Sannan ku riƙa karantar da su abubuwan da suke masu kyau, irin abubuwa da suke amfanar da su a rayuwarsu. Ku riƙa ƙoƙarin nisanta su daga duk wani abu wanda zai kai su ga wato abubuwa na rashin dacewa. Misali, a magance kuna koya musu yin gaskiya, faɗin gaskiya, duk abin da za su yi kada su yi ƙarya, su riƙa faɗin magana ta gaskiya kenan. Ya zamo kuma ba sa ɗauko maganar wasu su kawo muku, su ce wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, a riƙa zuwa ana koya, suna koyon tsegumi da gulma kenan. A'a, ku riƙa hana su irin wannan. Sannan ku hana su daga ƙarya. Duk lokacin da yaro ya faɗi wata magana ba mai kyau ba sai a hana shi, a mai magana cewa abu kaza bai da kyau. Ko kuma yaro ya yi yaudara, ya yi wani abu na rashin gaskiya, sai ku nuna mai cewa abun ba mai kyau ba ne, kuma ya faɗa a kai. Ko kuma ya ɗoke-ɗoke, irin yara masu ganin abu su taɓa shi, ku nuna musu abun da ba naku ba kada ku taɓa. Sai yaro ya taso da kamewa, wato baya ɗaukar abun da ba nashi ba, ba zai tashi da son ɗoke-ɗoke ba, ba zai sata ko wani abu ba. Haka ko a bashi wani abu a ce ya riƙe shi ya tai ya ɓata ko ya canye, ya zamo ya taso da wato yaudara ko cin amana kenan. To duka irin wannan halaye da ɗabi'u tun yaro yana ƙarami, na farko dai ku uwayen ku riƙa ƙoƙarin aikatawa, suna ganin ku kuna abu kaza mara kyau kuna ƙoƙarin aikatawa, mara wato mai kyau kuna ƙoƙarin aikatawa, mara kyau kuna ƙoƙarin nisanta shi. To wannan zai sa yaro sai ya tasirantu da abin da ku kuke yi ku uwayen. Kada ya zama kawai nuna musu kuke abu kaza su yi kaza su bari, amma ku ba kwa wannan. A'a. A darasin da ya gabata mun ji cewa ka zama abun koyi ga ɗiyanka ta yadda duk abin da kake yi suna gani, suna koyon ka, suna aikatawa. Haka ma iyalinka, matanka, duka abin da kake yi a gabansu suna koyon shi kenan. Har muka ce hatta yannai ga ƙannensu, ƙannai suna koyon abin da yannansu suke yi. To wani lokaci abota ma tana tasiri. A darasin ma mun ji cewa hatta 'yan aiki wato suna da tasiri a cikin gidaje ga yara kenan wurin tarbiyyarsu. To duka dai wannan wasu hanyoyi ne da suke taimaka ma uwaye wurin ba ɗiyansu tarbiyya ta gari da ɗora su akan abubuwa wato masu dacewa. Abu na bakwai shine wato ku yi ƙoƙarin lura da abin da yara suke so, ɓangaren da suka yi kula da shi. Misali, kowane yaro za ka ga ya taso da son yin wani abu na musamman, shi wannan abun ne yake jan hankalin shi. Misali, wani son karatu gare shi, shi da kanshi yana ta so ya ɗauki littafi ya karanta ko ya ta bibiya wasu abubuwa. Yaro mai son karatu, to kuka lura da wannan sai ku ta wato ba shi himma akan abin da ya shafi neman ilimi. In kuma a'a, kun ga wasu 'yan gyare-gyare ne yake da su, misali wani za ka gan shi da ƙoƙarin gyara wannan, ɗauko wannan ka haɗa da wannan, yana da son yin wannan 'yan haɗe-haɗe da gyare-gyare. To irin wannan sai ku riƙa aza shi ga abin da yake na koyon wani aiki, misali ya taso ya koyi wata harka ko wani aiki da zai amfane shi a rayuwar shi. To haka ma mai son wato sauraron wasu abubuwa, sai ku riƙa kawo mai abubuwa masu amfani yana saurare. Ko da yaushe yana so ya je yana sauraron wani abu, wato kada ku bar shi yana sauraron waƙoƙi, kiɗe-kiɗe, raye-raye da sauransu, sai ku riƙa aza shi ga hanya ta sauraron karatu, ilmummuka, darussa da sauransu. To sai ya taso da himma da kuma bibiyar wato abubuwa da suka shafi ilimi kenan. In kuma abubuwa ne na ɓangaren wasa, za ku ga wani yaro da son wasa, to wasar ba kowace bace za a bar yaro ya ta yin ta, a'a, sai ku lura wace wasa ce ba za ta ɗauke mishi hankali ba, ba za ta hana shi karatun shi ba, ba za ta sa shi wato ya kasa yi muku aiki ba ko ladabi gare ku ko biyayya, za ta hana shi komi. Sai ku riƙa koya mai wasu abubuwan da ba su ɗauke hankalin shi, ya wasa lokaci kaza sai ya zo ya karatun shi lokaci kaza ko ya je wani aiki da sauransu. Kamar wasanni na motsa jiki misali, duka abu ne wanda yaro ana in akwai damar da za a riƙa koya mai motsa jiki misali cikin gida, duka wannan sai ya koyi irin abun da zai wato gina mai jikin shi kenan. Ya taso da jikin shi baya da kasala, baya da ragganci, kuma yana da ƙoƙarin wato yin sarrafa abubuwa kenan. To irin wannan duka yana da kyau koya mishi abubuwa a cikin gida, yi kaza, ɗauko kaza, kawo kaza, wannan duk abubuwa ne masu amfani ga ƙaramin yaro.